Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wani ‘yar ƙashin gwiwa kashi na 5. Ba ni da ɗan uwana ka ƙaryata ba, uwarka Saro da ubanka Mamman su ka ƙaryata. Ka ji Jafaru? Dada ta farta tana wurgawa Jafar da kuwa. Ka shiga taitayinka Jafar, idan na kuma jin magana mara daɗi daga bakinka sai ranka yi mummunan ɓaci. Ke uwa ne, shin yau wannan abin ya taɓa shiga tsakaninki da Jafar? Babar fa ya jefa mata tambaya. Zuciyar uwa na ɗaya ta share ƙwalla ta ce,
Wallahi ni kam azalce ta kai ni ɗakin iya Jafar. Ashe Lawan yana laɓa a bayana, ban san ya biyo ni ɗakin ba.
Cikin haɗin baki duka suka ce, waye Lawan?
Mijin Fanteka ne.
Uwani ta faɗa cikin kuka. Ashe baki da hankali uwa ne? Ashe sakarcin naki da ake faɗa gaskiya ne? A ina Lawan ɗin yake kuma ɗan gidan uban waye a ƙauyen nan da har zai shigo cikin gida ya bi ki ɗaki? Baba Yunusa ya yi maganar ya ɓaci. In ba ku manta ba, a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Ban gan shi ba baba, duk neman da na yi ban gan shi ba ma ɗazu, kuma wallahi ganin idona ya fito daga ɗakin ya Jafaru.
Sororo suka yi suka gagara gane kan maganar uwa nan. Shi Lawan ɗin ne zai ɓata a gidan kamar wani zobe? Kin san me kike faɗa ko uwa ne? Cewar Baba Mamman. Ganin duka ba su fahimci inda magana ta yi dosa ba ya sa Dada ta ce, Lawan ɗin da uwa nake faɗa fa ba kowa ba ne face zakaran da take kiwo, ko ba Lawan mai wake-wake ba uwa ne? Da sauri uwa na ta gyaɗa kai. Ba maganar zakara muka yi miki ba fa, muna magana ne akan tsakaninki da Jafar, Baba Yunusa ya faɗa. Jin haka ya sa uwani ta kwashe duk abin da ya shiga tsakaninta da Jafar ta faɗa musu. Shiru duk duk suka yi. Dada ta dubi na Madina ta ce, Yaya, wai haka ne abin da ta faɗa? Don gaskiya shaidar zur haramun ce. Karmamman ya fusata ya ce mun yi wa ɗansa ƙazafi ya kai mu kotu. Alƙali ya yanke mana bulala 80 mu shiga uku. Jikin na Madina ya sanyi don shi kansa ya san zargi ne yake yi, idanunsa ba su ga komai ba. Ni dai Allah ya sani, ban kama Jafar da uwa na turmi da taɓarya ba, amma na ji waɗansu kalamai da suke a cikin ɗakin kullum. Don Allah me zai sa su keɓe idan ba warware mutuncin sunna suke ba? Sai a lokacin iyalan wurin suka fahimci gaba ɗaya inda maganar su fata dosa. Amma da yaya ka ci zarafin zuri'ata. Yanzu saboda Allah, wace ƙiyayya kake wa Jafaru da uwa nan da zaka nemi ka haɗa su da hali irin na ta'adar Iran Alto? Ni dai ku zama shaida, daga yau ba zan sake haɗa inuwa ɗaya da yaya Musa ba. Da ta yi maganar za ta yi kuka, da ta mayar da kalanta wurin su Jafar ta ci gaba da cewa,
Man da ƙarfin alƙawari ma me zai haɗa uwani da Jafaru? Yarinya kyakkyawa kamar uwani a bata ɗan sanda, ɗan sanda ma kamar Jafar mai zuciyar masifa. Ni tsoro na ma kada wata rana uwani ta yi masa laifi ya sa bakin bindiga ya bige ta.
Allah ya tsare ni, ni ko mai zan yi da uwa ne, wallahi ko a kafa ka ɗaura mini ita ba zan ja ta ba. Kai ko abokina ba zan yi wa hanya auren ta ba. Haka kawai a ce na yi sanadin auren ƙazama kamar uwa ne. Jafar ya faɗa a ƙazance kamar zai yamai. Idan kai baka so ba, ai tuni alƙawari ya baka auren ta Jafaru. Shafa Fatiha kaɗai ya rage muku. Amma fa wallahi faɗi kanka tsaye, Jafar, ƙazantar uwa ne tun da na zo duniya ban taɓa ganin ƙazama irin ta ba. Jin tonon asirin da Dada take mata ya sa uwa ni tura baki gaba. Rigar mama wannan uwa ni bata san ta canza ba, sai dai idan na tilasta mata ta sauya. Banda ma Allah ya kawo mu zamani, yaushe yarinya za ta fara saka rigar mama a gaban iyayenta? To haka fa take zama da tsamin hammatan nan. Rannan ina kwance a saman kaina, na ji tsami ya cika min hanci, wallahi ina duba na ga ashe ɗan dress da kamfanta ne a ajiye. Ni ina tsoron ma kar a aurar da uwa ne ta shafa wa Jafar kwarkwata, don wallahi ko gorin kwarkwata aka yi wa uwa ne sai haka. Amma dai tun da Hajiya Saro, mahaifiyar Jafar, ta daina ƙazanta, uwa nan ma za ta daina. Dan barawar haka sai da na roƙa wa uwa na addu'ar yayewar ƙazantar nan a harami. Da ta mayar da kallonta wurin su Babar Rufa'i sannan ta ci gaba. Yanzu dai ba za mu tashi daga wurin nan ba sai mun kammala maganar yaran nan. Kun dai ga yadda uwani ta zama budurwa, ni tsoro na ma kada ta fara bakon wata a gabana na shiga uku. Subhanallah, wannan wani irin mummunan fata ne haka kulu. Yanzu saboda Nasara ya gama wanke wasu Mamman hannu aka sai su bar yaran nan haka? Jafar ya saki murmushin takaici don shi gani fa yake duk soki burusun tsofaffi ne wannan. Don Allah ku dubi fuskar Jafaru, washar yadda yake sakin murmushi. Ko wannan muskilancin fa da yake yi aure yake so, kuma yanzu ya samu an so masa wurin da yake masa ƙaiƙayi. Na Madina ya ƙarasa maganar yana sakin murmushi. Babar Rufa'i ya gyara murya sannan ya furta, Dada, dama ba mu ƙi ku ba, amma gaskiya shekarun uwa sun yi ƙanƙanta a aurar da ita. Yanzu ina laifin ta gama sakandare. Sakandare me? Kana nufin haka zan zauna ina ganin uwana a gabana har tsawon shekara 5? Wallahi da kun ci amanar zumunci.
Yanzu saboda kun ga ƙasa ta lullaba idon mahaifin yarinyar nan shine za ku watsa mata ƙasa a ido? Kai co, mutuwa mai yakan ƙauna. Allah ya ji kanka Umaru, ni na san da Umaru ne ba zai taɓa yi bayan ku haka ba. Shiru suka yi, Baba Mamman na shirin magana na Madina ya katse shi. Amfanin mai karatun bokon zai yi mata? Aure fa shine sunnar ma'aiki. Yanzu Dada, ba ga su Safara nan ba, kowace tana ɗakinta da 'ya'yanta, ina ce firamare kawai suka yi. Ko kuma mu iyayenmu da ba su samu bokon ba, sai a ce ba mu ji daɗin rayuwa aure ba. Dada ta ware hannuwa cikin gamsuwa ta ce, gane mana hanya, yaya, so suke yadda fitsararrun yaranta suka rasa miji ita ma ta gandame mana a gabana. Dada, domin fa mu inganta rayuwar Uwani muke son mu tsaya mata ta karatu kamar yadda sauran yara suka yi, amma ba don wata manufa ba. Don Allah ku fahimce mu, wani yarinya ce, har yanzu ba ta cika 15 a duniya ba, da fa girman jiki ne. Ni dai baba kai ba aura mini ofisa na, kar na je Furaida ta riga ni gabatar da kanta a wurinsa, don wallahi Furaida masifar san shi take, ka gani ma sai na dinga gayu irin nasa. Allah ko su fanti ka sai sun zama 'yan gayu. Da sauri Jafar ya katsa Uwani, ke bana son shashanci da rashin hankali, an gaya miki nisan ki ne tun wuri dama ki nemi mijinki, don ni tuna akwai wacce zan aura a Lagos. Lagos? Yanzu Jafaru ka rasa wacce zaka auro sai ƙedarin Lagos? Wallahi ni kam dole na je Zaria na samu Sa'idu. Dada ta faɗa cike da damuwa. Jafar, wannan daɗaɗɗen alƙawari ne da na ƙulla shi tun ranar da uwana ta zo duniya. Kamar yadda ka sani mahaifinta ya rasu tun tana ciki sakamakon hatsarin da ya yi. Bata taɓa sanin fuskar mahaifinta ba sai mahaifiyarta. Tausayinta ya sa na ɗauki alƙawarin aura maka ita matuƙar kuka kai manzalin aure. Tunda a lokacin baka fi shekaru 13 zuwa 15 a duniya ba. Daga kai har ita muke da iko da ku, babu wanda ya isa ya bijirewa umarninmu. Baba Mamman ya yi wa Jafar jawabi fuska a haɗe. Dada ita da na Madina suka washe baki cikin farin ciki ya ce, wallahi ka jima baka faranta mini rai irin na yau ba mamma. To yanzu dai duk ba wannan ba, abu ɗaya ba zan yarda da shi ba, ba zan zuba wa Uwani ido a yi mata aure ba har nan da shekara 5. Watan maulidin nan mai zuwa shine bikin su Shukur ko? Baba Mamman ya gyaɗa mata kai. Nan da watan maulidi nake son a ɗaura musu aure, idan ya so nan da wani lokaci sai ya magana tariya, ko dai mutuwa ne kafin lokacin na sauke nauyin da muka ɗauka, ko ba haka ba yaya? Dada ta furta tana kallon na Madina cikin gamsuwa ya amsa mata. Ai ku duk yadda su Baba Mamman suka so shawo kan Dada don ɗaga maganar fir ta ƙi amincewa. Don haka suka haƙura suka tashi daga wannan taro. Jafar tun ba su kai ga tashi bai fice fuhu daga ɗakin. Ganin haka ya sa Malam na Madina ya saki murmushi ya furta, ca irin yaro. Wannan doron da ya yana yin aure zai miƙe. Na san yau kwanan farin ciki zai. Ya aure wasa ne? Dada ta bushe da dariya. Kamar Jafar zai tashi sama haka ya nufi sashen mahaifiyarsa saboda ɓacin rai ko gabansa baya gani sosai. Da ƙarfi ya doka ƙofar falon mami da su Shukur na zaune. A zafar duka suka miƙe, mami ta dube shi ta ce, hankalin kaɗai kuwa Jafar, saurin me kake haka ne? Jafar bai tanka mata ba ya wuce kan kujera ya zauna yana furzar da iska mai zafi. Da ta ƙare masa kallo ne ma sannan ta ƙarasa kusa da shi ta furta, a kullum ina gaya maka ka dinga rage wannan bakar zuciyar taka, me aka yi maka ne? Mami, me yasa Daddy baya son farin ciki na ne? Shi ma ya jefa mata tambaya, me yasa ka faɗi haka? Yanzu mami da girma na ni ba ƙaramin yaro ba a ce za a nemi wani neman mini mata aure saboda Allah. Amma adalci kenan? At least ko shawara ta ai sai ya nema. Nan take mami ta haɗe fuska sai da ta sauke aje zuciya ta furta, ina tunanin dai wasa yake maka, amma kuma banda abin ka Jafar, ka sani ko yar manya ce ita ma, duk da dai na san kun gama daidaitawa da Safina, ai ita ma wannan sai mu ji waye ubanta. Tunda mami ta fara magana wani kololin bakin ciki ya tokare masa makoshi. Mami, ko yar gidan uban waye ni fa idan bana son ta ba zan aure ta ba. Kuma Daddy ya rasa wai da wa zai haɗa ni sai waccan kucakar sakarya kuma kasamar yarinyar can wai uwa ne. Azabar mami ta miƙe tsaye har bata san lokacin da wani ashar ya subuce mata ba. Uban waye zai haɗa ka da wata uwa ne? Yarinyar da ko a mai aiki ba zan ɗauke ta ba, ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Wannan ma ai shiga haƙi ne. Ina ka ina wata jakar yarinya uwa ne. Jin haka ya ƙarfafa Jafar gwiwa ya kwashe ko duk abin da aka yi ya sanar mata. Tun bata gama jin jawabinsa ba ta dakatar da shi tare da faɗin, bari na je na samu Dada, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba, wankan kuturu da sabulu. Fo mami ta wuce su Shukura da suka daskare da mamaki. Waye haka mai ƙi da samo da ya mini gandandan a tsaye? Dada ta furta tana karewa mami kallo da ta yi tsaye a bakin ƙofa. Mami bata bata amsa ba ta wuce ta zauna akan hannun kujerar Dada tana cika tana batsewa. Sannu da gida Dada. Mami ta furta a daƙile. Dada ta fita da kallo sai da ta taɓa baki sannan ta ce, sannan mu dai. Dada, a gaskiya fa ba a mini adalci ba saboda Allah.
Wai a rasa da wa za a haɗa Jafar sai da wata uwa ne? Yaron nan fa namiji ne, ko mace ba za a yi wa dole ba. Gaskiya a duba lamarin nan, don ko kaɗan ba su dace ba. Wai Jafar ne da uwa ne? Yarinyar da ko wanka ba ta yi, ga rashin nutsuwa, yarinya kamar rainon gwaro, ko tashin gidan mahaukata. Mami ta yi magana tana haki, baki sake da ta bi ta da kallo har ta gama jawabi sannan ta ce, Uwata, kin gama magana ko da saura? Ke Saro, amma dai baki da kunya, kuma ko kaɗan baki da mutunci. Yanzu ne kike gayawa haka? Maganar auren yaran nan tamkar yau kika san da ita. Ina can tun ranar da uwani ta zo duniya aka ajiye ta. Ki saurare ni da kunnen basira, wallahi ko mutuwa ne ban amince su mamma su aura uwani wani mijin ba in ba Jafar ba. Ki har kiyaye zancen ƙazanta Saratu. Kin manta lokacin da kike fama da tsamin kai da na hammata? Ko kin manta lokacin da mamman yake ta saki zuwa ban ɗaki da soso ya tilasta miki ki wanka? Mami ranta ya ƙololuwar ɓaci a fasashe ta ce, ko ma dai menene? Ni na ɗauki cikin Jafar na haifi abina, don haka babu ta ƙatuwa da ta isa ta yi mini iko da shi, wallahi duk ƙarfin ikonta. Cikin sauri da ta katse ta, iye, rashin kunya zaki min Saro, to ni kuma ni na haifi mamman. Kuma zan nuna miki ƙaryar gadara da kike yi. Wallahi idan har ni na ɗauki cikin mamman wata 9 na haife shi, sai an ɗaura auren Jafar da uwana a yau. Idan ke kin isa ki sa Jafar ya warware shi a yau ɗin nan kima. Dada ta karasa maganar cikin ɓacin rai, mami ku ta miƙe tsaye jikinta har rawa yake saboda ɓacin rai ta ce, ke kin haifa kuma kin isa ki gadara da ɗanki, to wallahi ni ma zan nuna miki Jafar ba rainonsa na yi kawai ba, na ƙudura abina na ni ma ni na haifi kayana, don haka mu zuba mu gani. Daga haka mami ta buga da cinya haɗe da tsaki ta fice daga cikin ɗakin. Daidai lokacin da mami za ta fita uwani ta kawo kai, duk da uwani ba wani shiga sabgar mami take ba, amma ganin ta yasa ta ce, ina wuni mami? Ko ƙurar da ta ajiye uwani mami bata kalla ba ta wuce sashinta. Uwani ta taɓa baki ta faɗa ɗakin dada, tana shirin yin magana dada ta katse ta. Ke Kulu, maza ki je ki kira mini mamman shi da ƴan uwansa. Jin yadda dada ta kira sunanta da Kulu yasa ta sha jinin jikinta, dan ta lura ran dada ya ɓaci sosai. Kai tsaye uwani ta wuce sashen su mami da sallama ta shiga ɗakin, sai dai gaba ɗayansu babu wanda ya tanka mata. Sai ma wani kallon tsana da suke binta da shi. Dada ta ce baban mamman ya zo. Sai ki neme shi a ɗakin uwarki. Mami ta furta. Uwata fa, mene miki zaki zage ni? To ko zaki rama ne? Mami ta katse ta. Ba zan rama ba, amma wallahi kada ki sake zage na. Ban yi miki komai ba, don uwata ba ta fi uwa ba. Kafin ta rufe baki Shukura ta sauke mata tagwayen mari biyu a fuska. Rashin kunya zaki wa mami don ubanki? Shagiya ƙazama baka mai bakar aniya. Uwa na riƙe da kumatu ta ce, kan uba, mari na kika yi? Uwa na cikin magana Shukura ta sake sauke mata wani marin a fuska. Jin zafin marin ya sa uwa na ta yi tsalle, sai ji kake tas a fuskar Shukura. Uwa na ta rama. Cikin bacin rai mami ta fusgo uwani da ƙarfi, ita kuma Shukura ta yi mutuwar tsaye tana mamakin marin da uwani ta yi mata. Kamar haɗin baki mami da Shukura su garfa uwani da duka tun tana ihu tana kuka har ta ja bakinta ta shiru saboda galabaita. Sai da suka gaji don kansu sannan mami ta koma kujera tana haki. Shukura na kan uwani daɗi ya shigo cikin gidan. Ganin irin dukan da suka yi uwani sa daɗi ya ɗauke Shukura da mari. Da kansa ya ɗago uwani lokaci ɗaya fuskarta har ta sauya saboda kukan da ta ci. Ya kalle ta. Ya rarrashe ta sosai sannan uwani ta faɗa masa saƙon dada. Haka ta fara dafa bango ta wuce wurin dadan. Shi ma daɗin bai tsaya ya bi ta kansa mami bai rufa wa uwani baya. Ganin a yanayin da uwani ta koma ya sake ɓata ran dada. Nan take ta sa baba mamman ya kira mata sauran 'yan uwansa. Suna zama ta wasu ba musu duk abin da ya shiga tsakaninta da mami. Ta kuma nuna musu uwani da irin dukan da suka yi mata. Daga ƙarshe ta ɗora da jawabin ɗaurin auren su uwani a ranar. Duk yadda suka so shawo kan dada akan a bari zuwa nan da watan maulidin mafiyar ta yarda. Sai ma ta nuna musu ana idar da sallar isha'i su tabbatar da sun ɗaura wa uwani da Jafar aure. Dada ta dubi mamman ta ce, kai mamman, tun da ka zama sakarai sai ka bari Jafaru ya saki uwani, tun da uwarsa ta yi rantsuwa ba zai aure ta ba. To kuma ka sani matakar Jafaru ya saki uwani wallahi sai dai ka nemi wata uwar ba ni ba, kuma a take kai ma ka miƙa wa Saratu takardar sakinta. Na gama magana, ku tashi ku bani wuri. Babu wanda ya iya tankawa, haka suka fice ɗaya bayan ɗaya, kowa zuciya babu daɗi. Uwani tunda ta kwanta zazzaɓi mai zafi ya rufe ta har sai da dada ta bata magani ta sha. Don haka da dare kowa fita wasan dare ba ta yi ba. A ɓangaren Jafar ma tun da ya tashi daga falon mami ya bi Hausa almajirai suka gyara masa ɗaki. Tun da ya shiga ɗakinsa sallah ce kaɗai ta fito da shi. Dadi kuwa ko da ya fito daga sashin dada sun jima suna tattaunawa da 'yan uwansa sannan kowa ya kama gabansa. Lokacin da aka idar da salar isha'i masallacin gidan marigayi mai shanu har mutane za su fara watsewa, malam liman ya shelar akwai ɗaurin auren da za a yi.
Nan take aka gabatar da waliyai daga kowane ɓangare. Aka ajiye sadaki 150,000 da alewar ɗaurin aure. Jafar da ke can kusurwar bango da mamaki yake bin Malam Liman kallo. A zuciyarsa ke ayyana, wani irin aure ne za a ce za a ɗaura shi da daddare haka? To ko auren zaura ne dai? Ganin su Dadi a gaba gaba ya sa fa gabansa ya mummunan faɗuwa, sai saurin kawar da tunanin da ya faɗo masa rai har yana neman tsari da shi. Wayar sai ɗauko ya fara latsawa. Saƙon Safa ne ya ci karo da shi, yana shirin buɗe ya ji Liman ya furta. Ga waliyin Jafaru, ga waliyin Hauwa Kulu, an kawo sadaki 150,000 lakadan ba ajalan ba. A bisa duka shaidun da ake buƙata sun kammala, kowa ya shaida an ɗaura auren Jafar Mamman Mai Shanu da amaryarsa Hauwa Kulu Umaru Mai Shanu akan sadaki ₦150,000 lakadan ba ajalan ba. Daga haka ya fara rattafo addu'o'i ana ta saka albarka. Baba Isuhu ya ƙarasa yana yi wa Jafar Allah sanya alkhairi. Ganin shine angon, waɗanda ba san shi ba suka ƙarasa suna masa fatan alkhairi. Tamkar mutum mutumi haka Jafar ya kame a wuri ɗaya. Ta cikin hayaniyar mutane ya sulale kai tsaye wuce gida. Na Madina sai kwana masa kira yake amma ya banza da shi. Jafar kai tsaye ɗakinsa ya shige ya datse yana kaiwa da kawowa. Ga alewa da dabinon ɗaurin auren ɗanki, ki saka albarka domin addu'arki na da mahimmanci a wurinsu. Bayan mun idar da sallah aka ɗaura auren Jafar da Uwani. Dadi ya furta mami bayan ya shiga ɗaki. A fasace mamin kwata suri ledar dabinon ta yi wulli da ita, cikin ɓacin rai ta furta. Dadan Jafar, yanzu to zarcin da zaka yi min kenan? Wannan tsinannen auren zan saka albarka? Wallahi a daren nan sai Jafar ya saki Uwani. Murmushin takaici Daɗi ya ce, na riga da na gama magana da Jafar. Ki sani idan kika tilasta shi ya saki yarinyar nan, wallahi sai na sauke miki igiyar auren ki uku daga kaina. Baki saki mami tafi Daɗi da ido da ya wuce ɗakinsa. Saboda takaici sai kawai ta fashe da kuka. Da Shukwara ne suka karasa suka fara rarrashinta. Cikin kankanin lokaci garin ya ɗauka yar kashin gwiwa ta yi aure. Wasu masu ƙarfin halin har gidan suka shiga yin tsegumi. Wani kwa duk wani da ake toya bata sani ba. Sai daga baya da take sanar da ita. Babu wani abu da ya ɗaga mata hankali. Abin da ya fi damunta ciwon jiki, dukan da su mami suka yi mata, wanda ta ci alwashin gaba ɗaya za ta ladabtar da su ɗaya bayan ɗaya. Don ku ta sha alwashin fasi ta rama. Washe gari ne ya kama sunan gidan Baba Isuhu, sai dai tsamin jikin da Uwani take fama da shi ya hana ta walwala. Don ta ci burin koya ne da tarwatsa 'yan taron suna. Yamma liƙis Uwani da ƙawarta Kubura na tafe suna hira. Kubura ta ce, "O, 'yar ƙashin gwiwa, yanzu dai aurenku da ɗan sandan nan ya tabbata. To ke ma 'yar sanda za ki zama ne?" Uwani ta yi jim sannan ta ce, "Da dai tuƙin jirgin sama nake son koya, na dinga lulawa a jirgi ta cikin gajimare. An ce fa idan kana jirgi har taɓo gajimare ana yi da hannu idan aka zara hannu. Amma da yanzu tunda na auri ɗan sanda, gaskiya ina jin nima 'yar sanda zan zama. Ko ba komai ya Jafar ba zai mini barazana da bindiga ba, tunda kar ta san kar." Maganar Uwani ta makale sakamakon hango Shukura da saurayinta a ƙofar gida suna jingina a jikin mota. Shukura sai kararaya take masa tana fari. A can gefen wata bishiya ta hango wani mahaukaci da ake yi masa lakabi da Baka da Nauyi. Ɗabi'arsa ce ya ɗauki mace ko namiji ya dinga yawo da kai a gari yana cewa baki da nauyi, kuma ba zai dire a ko'ina ba sai a tsakiyar kwata. A fili Uwani ta yake da dariya. Kubura ta ce, "Lafiya kike dariya yar gashin gwiwa?" Ya ɗa marau marau ɗin hannunta ta kalla sannan ta ce, "Zo mu je wurin Baka da Nauyi." Kubura ta zaro ido da sauri Uwana ta haɗe fuska. "Malama, tsaya a nan. Wallahi kika ɓata mini shiri sai na sa shi ya ɗauki bafanki gobe." Kubura ta ja baki ta tsuke don ta tabbatar Uwani za ta aikata fiye da haka. "Baka da Nauyi zaka ci gyaɗa marau?" Uwani ta faɗa tana kaɗa ledar gyaɗar a gaban mahaukacin. Bashi baki ya cikin ƙatuwar murya sai ce, "An ci gyaɗa? To bari ka ji, ina da gyaɗa marau soyayya da yawa a gida. Idan kana son na baka, to kaga wancan saurayi da budurwar, ka je ka ɗauki budurwar ka zaga gari da ita. Duk wanda ya zo cetonka ka haɗa masa jini da majina, ni na saka ka. Na maka alƙawari zan ƙara maka, wataƙila ma in baka kwano guda." Tun wani bata gama magana ba Baka da Nauyi ya fusgile da gyaɗan hannunta ya saka aljihu. Kai tsaye nufi wurin su Shukura ya tsaya a gaban su yana sakin shashashar dariya. A yatsune Shukura ta dube shi, ganin yadda kayan jikinsa suke dukun-dukun ya sa Shukura ta tsattar da yawu sannan ta ce, "Malam, menene haka ka zo ka saka mutane a gaba ne? Haka kawai ka saka mu tashin zuciya, dala matsa daga nan." Ta yi maganar a yatsune, ita a dole ta yi burga a gaban Salim. Salim ya kaɗa makullin motarsa yana shirin yin magana, sai gani ya Baka da Nauyi ya suri Shukura yana dariya. Da mamaki Salim ya dube shi fuska a haɗe ya ce, "Kai malam, wannan wani irin iskanci ne?"
Tun Salim bai rufe baki ba, baka da nauyi ya sa gwiwar hannunsa ya masa mahangurɓa a fuska, ya kusa haɗa masa jini da majina. Wani haske Salim ya gani ya gifta masa a kansa ya wani irin nauyi dum. Cikin gigita ya faɗa cikin gidan da gudu. Da yake sashin Dada shine yake kallon ƙofa, da sauri ya faɗa ciki a guje cikin fitar hayaci. Dada na tsaye da ɗaurin ƙirji za ta sauya kaya, sai ganin mutum ta ya shigo a guje yana wuri-wuri da wawure-wawure. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kai, wani gangsame man ƙaton ne haka? Kalaman Dada suka makale sakamakon jin Salim na fusgar zanin jikinta ta ƙasa yana tura kai, dan shi maɓoya yake nema. Kai, don ubanka baka ganin ni tsohuwa ce? Wai me kake nema a ciki ne? Salim ya sake tunkuɗa kansa yana shirin bankaɗe Dada. Ta faɗi ƙasa, ganin haka yasa Dada ta saka kuka tana faɗin.
Yau wani salon kwartanci ne ido biyu haka tun dare bai yi ba nake gani.
Dada ta furta tana fusgar zanin, shi ma Salim yana ja. Ganin Salim da gaske tura kansa yake yana yunƙurin sauke zanin Dada a ƙasa ya sa ta fasa ihu tana faɗin.
Jama'a, ku kawo mini ɗauki, ku ceci tsohuwa a hannun kwarto.
To masu sauraro, bara mu tsaya nan kafin a zo ceton Dada a hannun kwarto Salim, wanda ta ɗauki hakan. Mu kuma muka ce maji magani dai ya za ta kaya. Bisalam, mun gode.